ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدساك سادوا أولا يمتشين لهدي yau 2 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1435, wanda kuma ya zo daidai da 29 ga watan 6 miladiya ta 2014. A wannan majalisi, a wannan masallaci mai albarka, masallacin Gwallaga a nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin suratul Isra, kuma bisa ga yadda al'ada ta gudana mukan gabatar da wasu kaɗan daga cikin tambayoyin da suka zo hannu kafin mu shiga gadan-gadan cikin abin da Allah ta'ala zai ba mu dama mu saurara na ayoyin Alkur'ani. Wannan yana cewa, assalamu alaikum, na tashi da safe da labarin cewa watan Ramadan ya kama, to sai na tashi da kamun baki. Menene matsayin wannan kamun bakin da na yi? Wasan wannan matsala ce da dama daga cikin 'yan uwa a wannan shekara suka fuskance ta, saboda kasancewar ba a samu sanarwar ganin wata da wuri ba, sai can bayan lokaci, ko ce bayan dare ya tsala, sannan kuma aka samu sanarwa guda biyu, da ta farko wacce take nuna cewa kamar ba a samu labarin ganin watan ba, da ta biyu kuma wacce ta shafe ta farko. To wannan ya ja da yawa daga cikin mutane ba su samu labarin an ga wata ba sai da suka zo masallaci da asuba, sannan suka ji ashe jiya an ga wata. Wasu ma watakila waɗanda suka makara ba su samu zuwa masallacin ba, wani ma watakila har sai da ya karya, sannan daga baya ya ji labarin ai yana cikin watan Ramadan ne. To kamar yadda aka sani, duk masail irin wannan zaka samu malamai sun yi maganar su, sun tattauna a kansu, illa iyaka kawai mu sanar da al'umma abin da malamai suka ce dangane da matsala din. Ba mu da wani abu namu da za mu kawo sabo. Malamai suna da kauli guda biyu dangane da wannan matsala din. Akwai kauli na jumhur, wato mafiya yawancin malamai, mazhabar Abu Hanifa, mazhabar Shafi'i da Malik da Ahmad, suna ganin cewa idan mutum bai samu labarin an ga wata ba sai da rana, to sai ya kame bakinsa har zuwa faduwar rana, sannan ya biya wannan yinin, ya biya wannan yinin, sawa'un ya ci abinci ko bai ci ba. Idan ya riga ya ci abinci, to ba za a kama shi da laifin ya ci abinci a Ramadan ba, saboda bai sani ba. Idan bai ci ba, ba za a ce azuminsa ya yi a wannan yinin ba, suka ce saboda bai yi niyyar azumi ba da daddare. Shi azumin farilla ya sha bamban da na nafila. Azumin nafila kana iya kulla masa niyyarsa da daddare, kana iya kulla niyyarsa da safe, ko ma da yaushe ne, matuƙar dai baka ci abinci ba. Kamar yadda ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wa sallama yakan shigo gidan wata daga cikin matansa ya tambaye su cewa akwai abinci. Idan suka ce akwai, ya karɓa. Idan suka ce babu, sai ya ce to azumi nake, wato na ɗauki niyyar azumi. Wannan da rana ne, da safe ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zarce da azumi. Suka ce wannan na nafila babu komai, amma na farilla wannan ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la siyama liman lam yajma'i siyama bil layl, wanda duk bai kulla niyyar azumin sa da daddare ba, ba shi da azumi. A wata ruwayar, liman lam yubayyit as-siyama bil layl.
Ga wanda bai kwana da niyyar azumi ba. Don haka dole ne daga cikin sharuɗan azumi na farilla mutum ba zai azumin mutum ba zai kullu ba sai ya kulla niyyar kafin hudowar alfijir, kafin alfijir ya hudo. Idan har alfijir ya keto bai ɗauki niyyar Ramadan ba, to ya rasa wani rukuni na azuminsa. Saboda haka suka ce a irin wannan hali ba za a kama shi da laifin ya ci abinci a Ramadan ba, saboda bai sani ba, amma kuma zai rama wannan kwana ɗaya ɗin. To wasu daga cikin malamai kuma suna ganin ba wani abu, dan ya tashi da safe ya ji labari an ga wata, zai iya ci gaba da azuminsa, kamar Abu Hanifa, tunda shi a mazhabar Abu Hanifa asali ba sharadi ba ne sai an kulla niyya da daddare. Wannan mazhabar sa ce. Saboda haka kaga min babu aula ga wanda ma bai sani ba, su yi a gurin sa ko ka sani ma dan ka kwana ba niyya, daga baya kawai gari kana azumi, a gurin Imam Abu Hanifa wannan ba matsala, duk da cewa wanda ya saba ma wancan nasi karara, la siyama liman lam yajma' siyama bil layl ko liman lam yubayyit as-siyama bil layl. To kaga ballantana kuma wanda bai sani ba, kaga a gurin sa shi yafi cancanta ma ya ma uzuri. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala shi yana ganin idan har baka sani ba, baka samu labarin an ga wata ba, saboda ko bacci ya ɗauke ka, ko kuma irin wannan matsalar da muka tsinci kanmu a cikin ta a wannan shekarar, ko kuma a wani gari ne wanda labarin ganin watan ya je musu a makare, wato wanda zai kai labarin bai je ba sai bayan gari ya waye, ya ce to wannan babu komai, za su yi azuminsu kuma su kai azuminsu kuma azuminsu ya yi, ko da kuwa ba su samu sun yi niyya da daddare ba, saboda ba za su iya abinda ba za su iya ba ne, abinda ya riga ya wuce ne, ba a kallafa wa mutum sai abinda zai yiwu, abinda ya riga ya wuce kuma ba a neman ka da shi, ba su sani ba ne, ya za a neme su su yi abinda ba su da ilimi, ba su da masaniya a kansa. Saboda haka yace an-niyatu tab'un lil ilm, niyya tana bin sanin cewa abin nan ya wajaba a kaina, bara in yi niyyarsa. Ce to matuƙar babu ilimin, babu wannan sanin, shikenan niyyar ma babu ita. Saboda haka da rana sai ya kulla niyya, ce wannan shine abinda yake gani, kuma mutum ba za a ce ya rama ba, ce ba za a ce ya rama ba, saboda wannan niyyar yayi ta da rana domin hakan ne abinda zai yiwu. Yayi kiyasin wannan mas'ala da mas'alar mutumin da zai zaci cewa alfijir bai keto bai ci abinci, daga baya ya gane cewa ya keto, ce kaga anan azumin sa yayi, kamar yadda ya faru ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama lokacin da ayar nan ta sauka, wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl, da suka zaci cewa abinda ake nufi shine sai mutum ya riƙa bambance tsakanin farin zare daga bakin zare, sannan zai daina cin abin da yake ci ko ya daina shan abin da yake sha. Haka suka yi ta ci suka yi ta sha har gari yayi tar, alfijir ya fito, gari yayi tar, sannan suka daina. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna musu a'a, inna ma huwa sawadul layli min bayadul fajr min sawadil layl, abinda ake nufi hasken alfijir daga cikin duhun dare, abinda ake nufi da alkhaytul abyad min alkhayt alaswad kenan. To anan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai umarce su da su rama wannan azumin ba, bai ce to duk wanda ya samu kansa cikin wannan matsala ya je ya rama ba, saboda a lokacin ba su san hukuncin ba, ba za a kama su ba da abin da ba su sani ba, ba su sani ba shi yasa suka yi wannan abin da suka yi. Haka Annabi bai kama su ba, bai umarce su da ramuwa ba. Nace to Ibn Taymiyyah ce to haka nan ma wanda zai wayi gari ba da niyyar azumi ba saboda bai san an ga wata ba, shi ma ba za a neme shi ya rama ba. Ko mutumin da yake zaton cewa rana ta faɗi sai ya sha ruwa, sai kuma ya fuskanci ashe ba faɗuwa ta yi ba, wani girgije ne ya rufe ta, to shi ma haka ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma ba a umarci waɗanda suka samu kansu cikin wannan matsalar da su rama azumin su ba. Ce to haka nan shi ba wannan. Sannan akwai hadisin Rubayya bint Mu'awwiz da hadisin Salama ibn al-Akwa. Hadisin Rubayya yana cikin sahihain, hadisin Salama bint al-Akwa, Salama ibn al-Akwa yana cikin Sahih ibn Hibban da Musnad Imam Ahmad da waninsa, yayin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya aika mai shela ya shiga cikin garuruwan al'ansar ya yi musu shela. Lokacin ba a farlanta azumin watan Ramadan ba, azumin watan Ashura shine a matsayin farilla. Kafin a farlanta azumin watan Ramadan, azumin watan Ashura shine farilla. Kun san ko ayat da ta yi magana farlanta azumi ce, ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum, an farlanta muku azumi. To azumin watan Ashura shine ya zama a makofin farilla din, sai lokacin da Allah ta'ala ya saukar da fadar sa shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran, sannan watan Ramadan ya zama shine watan azumin farilla. To gabanin Ramadan Ashura ita ce farilla. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ya aika da mai shela ya shiga abin nan qura alqaryatu alqaryu na al-ansar, ya yi musu shelar cewa wanda ya wayi gari, man asbaha, man kana asbaha muftiran falyutimma sawmahu, kamar yadda yake cikin abin ruwayar Ibn Hibban, falyutimma sawmahu wa man lam ya'kul shay'an falyutimma falyasum yawmahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aje a shelanta wanda ya tashi da safe har ya fara cin abinci to ya karasa azumin sa. A ruwayar lafazin ya ce falyutimma sawmahu, ya ƙara shi azumin sa. Shi kaga azumi yake duk da bai kwana da niyyar ba, an kirawo wannan azumi. Sannan wanda ya wayi gari bai ci komai ba to shi ma ya ci gaba da azumin sa. To wannan yasa Ibnu Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yake ganin shi ga irin mutumin da bai samu labari ba har rana ta fito ko har gari ya waye sannan ya ji labari, to wannan niyyar sa ta dare ta faɗi, sai dai niyya daga lokacin da ya ji labarin, kuma ba zai sake azumin sa ba, babu magana cewa zai sake azumin sa. Kuma shi a gurin sa sawa'un ya fara cin wani abu ko bai fara cin komai ba, duk hukuncin ɗaya ne, ko ya fara ko bai fara ba, ba zai sake wannan azumi ba. Wannan ita ce fatawar Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, da ya saba wa jumhur har ma mazhabarsa ya dace da mazhabar Abu Hanifa, tunda shi asali ma baya sharɗanta niyya. Saboda haka a nan abin da za mu ce ga mutumin da ya ga zai rama, to kada a hana shi, a bashi ya rama. Yana so ya samu dai wani garanti dai cewa shi dai yayi kamar kowa, to a bashi ya rama. Wanda kuma bai rama ba to kada a matsa masa. Akwai fatawa ta malamai, kuma fatawar tana da dalili mai ƙarfi. Wannan shine a dangane da wannan tambaya. Sai wanda yake tambayar cewa ya halatta a yi hudubar juma'a sai wani kuma wani ya yi sallah, wato wani mai huduba daban mai sallah daban. Wanda ya saba koyarwa ta manzo sallallahu alaihi wa sallama, koyarwar annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda ya huduba shi yake jan sallah. Wannan ita ce sunna ta manzo sallallahu alaihi wa sallama, ita ce sunna ta khalifofinsa shiryayyu, ita ce sunna ta sahabbansa da sauran al'umma ta musulmi. Inda a ce za a samu matsala, liman yana cikin huduba wani abu ya faru, ko rashin lafiya ko wani abu da ba zai iya cin ci gaba ba, kuma ba zai iya jan sallah ba, to dan wani ya ja sallar shikenan, ba wai laifi ba ne dan wani ya ja sallar. Daidai yake da yana cikin sallah din alwalar shi tawarware ya ja wani wanda ba shi ya hudubar ba ya kammala sallar, ba wani abu. Amma haka kawai ba gaira ba dalili, kamar yadda a wasu ƙasashe yake faruwa, sai aka zo ka ga masallaci ana ta huɗu ba amma ba za ka ga kowa akan mimbari ba. Ashe rikoda ce aka danna, rediyo ce aka danna take hudubar, sai an gama sai ka ga wani da alkyabba kuma ya wuce gaba an yi sallah. To kaga wannan kwata-kwata ya saba wa yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da sallar Juma'a. Amma inda larura wannan babu wani abu. Ya halatta mutum ya sayi ruwan alwala bayan an kira sallar Juma'a idan ya kasance babu wata hanyar da zai samu ruwa, shi kuma wanda zai ba da ruwan ya hana sai ta hanyar saye, to a nan babu komai dan ya saya. Babu komai dan ya saya, domin a nan wani wajibi ne da ba zai tabbata ba sai ta wannan hanyar. Al'asulu shine ya nema, ko kuma shi wanda yake da ruwan ya bashi.
Amma inda zai tibiri ce shi ba zai bashi ba, to babu laifi dan ya ba da kuɗi an bashi fiye wata ya yi alwala, wannan ba komai. Wannan kuma yake cewa malan na miji na iya sakin matarsa amma bata sani ba, kuma ba wanda ya sani. To ban sani ba, in bata sani ba kuma wanda ya sani, to aka sani. Ɗayan biyu, ko dai shi mai sakin ne yake tambayar, shi ne yayi sakin bai gaya kowa ba, bai gaya matarsa ba, kuma yake tambayar sakin yayi ko bai yi ba. Idan shi mai sakin ne yake tambayar, to dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Saboda haka mutumin da ya saki matarsa ko da bai gaya mata ba ta saku, ba sharadi ba ne sai san da ya gaya mata sannan ta zama sakakkiya, ta saku. In kuma a wani ne yake tambaya cewa wani ya saki matar shi bai gaya mata ba kuma bai gaya kowa ba, to wannan mas'alar ban sai za a yi shi ya sani ba, inda har ya in har bai gaya kowa ba shi aka ya sani. To a taƙaice dai waɗannan su ne kaɗan daga cikin tambayoyin da za mu ansa, sai mu je karatunmu inda muka tsaya akan faɗar Allah kullum numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا.
Na'am. Allah ta'ala ya ce kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahdhura. Kullan numiddu, dukkaninsu muna taimaka musu, muna ƙara musu. Wa ha'ula'i wa ha'ula'i, waɗannan da waɗancan, wato waɗannan masu neman duniya da masu neman lahira, min ata'i rabbika, daga kyautar Ubangijinka. Wa ma kana ata'u rabbika mahdhura, kuma kyautar Ubangijinka bata kasance a bar hanawa ba. Unzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd, duba kaga yaya muka fifita sashin su akan sashi. Walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Kuma lalle lahira ita ce mafi girma ga darajoji, ita ce kuma mafi girma ga fifitawa. Ubangiji ta'ala bayan ya gaya mana kashe-kashen mutane dangane da ayyukansu gida biyu, sun kasu gida biyu, akwai waɗanda duniya kawai suke wato hankoro, suke ainihin suke nema ido rufe, su ne masu neman al'ajila, sai kuma waɗanda suke masu nufin lahira. Allah ya gaya mana sakamakon kowane ɓangare daga cikin ɓangarorin nan guda biyu. Wancan Allah ta'ala ya ce sun maja'alna lahu jahannama yaslaha mazmuman madhura. Waɗannan kuma wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. To sai Ubangiji ta'ala ya ce kullan numiddu ha'ula'i, kullan numiddu, dukkaninsu, ay kullal fariqaini, duk waɗannan ɓangarorin guda biyu, da mai san duniyar da mai san lahirar, numiddu, mu muke ba su mu daɗa musu. Al-imdad shine bayarwa da daɗi ko ƙari akan abin da kake da shi. Allah ta'ala shi yake bawa mai neman duniya, shi yake bashi duniyar. Haka nan wanda yake neman lahira, shi yake bashi duniyar, shi kuma zai bashi lahirar. Saboda haka komai na Allah ne. A tsa'un Ubangiji, kyautar Ubangiji tana nan a yalwace take, ta game kowa da komai. Tunda Allah ta'ala shi yayi halitta, kuma tun kafin yayi halitta din shi ya tanadarwa abin da zai halitta, shi ya tanadar masa gurin da zai aje shi Da abin da zai ci, da abin da zai sha, da iskar da zai shaƙa, da dukkan wasu bukatunsa. Ubangiji ta'ala shi yayi wannan tanadi tun farko, tun kafin ma ya halicci dan adam. Da ya ba mu labari, wa qaddara fiha aqwataha. Ƙasa da Allah ta'ala ya halitta, inda ya aje dan adam, ya aje sauran halittu daban-daban a doranta, ya kaddara dukkan abincin da dan adam zai ci da kuma sauran halittu da Allah ta'ala ya ajiye a doron ƙasa. Duk ya riga ya kaddara wannan, ya tanadi wannan, ya ajiye wannan. Saboda haka shi yake bawa kowa. Numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i, mu muke daɗawa waɗannan, kullan numiddu, mu muke daɗa ma duka ɓangarorin biyu, ha'ula'i wa ha'ula'i, waɗannan da waɗannan, duk mu muke ba su. Saboda haka Allah ta'ala zai iya bawa kowa da kowa, sawa'un mutumin da zai bawa mumini ne ko ba mumini ba ne. Kyautar Ubangiji da baiwarsa ba ta takaita akan wanda yake mumini kaɗai ba, yana bawa mumini, yana bawa wanda ba mumini ba. Kila ma wani lokaci ya bawa wanda ba muminin ba yafi yawa, wanda yake muminin kuma a bashi kaɗan. Wannan duk hikima ce ta Ubangiji, yana yin yadda ya ga dama. Saboda haka ya ce wannan min ata'i rabbika, daga kyauta ce ta Ubangijinka. Saka kyauta ce wacce ta game kowa da kowa. Wa rahmati wasi'at kulli shay. Allah ce rahamata ta yalwaci komai, ta yalwaci ko ina da ina. Don haka shine yake jujjuya al'amura, tasrifin komai a hannun Ubangiji ta'ala yake. Wa ma kana ata'u rabbika mahzura, kuma kyautar Ubangijinka bata kasance a bar hanawa ba, wato babu wanda zai hana Ubangiji abin da ya ga dama yayi. Wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi. Hukuncin Ubangiji babu wanda zai ainihin yi masa gyara ko ya ainihin yi masa wani kwaskwarima. Ubangiji ta'ala in yayi hukunci, hukuncin ya riga ya zauna ya zartu. Fa'alun lima yurid ne, mai aikata abin da yake nufi ne, duk abin da ya so shi yake aikatawa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin kirarin da yake wa Ubangiji yake cewa Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Allahumma ya Ubangiji, la mani'a lima a'taita, babu wanda ya isa ya hana abin da ka bayar, abin da duk ka bayar to babu wanda isa ya ce shi zai hana wannan abin. Wala mu'tiya lima mana'ta, abin da kuma ka hana babu wanda ya isa ya ce zai bayar da shi. Don haka Ubangiji kyautarsa kyauta ce wacce take buɗaɗɗiya, ta wato tana samuwa ga wanda ya imani da shi da wanda ba bai imani da shi ba. Don haka wannan duniya fage ne da Ubangiji ta'ala ya bar shi a buɗe ga dukkan wanda zai riko da sabab. Duk wanda zai riko da sabab sai ya zama ya samu almusabbab din fiye da wanda shi zai watsar da sabab din, tunda Ubangiji ya riga ya bayyana sabab din. Shi yasa kada wato kazaci cewa wanda ya samu duniya ko ya samu ainihin kwarewa da ci gaba a duniya wani gata ne yake da shi a gurin Allah na musamman, ko wace ɗaukaka ce yake da ita a gurin Allah, ko wace daraja, shi yasa Ubangiji ta'ala ya masa wannan. A'a, musamman ga waɗanda za su je kamar ƙasashen Turai su dawo su riƙa ganin kamar Turawan nan wataƙila sun fi mu gaskiya a gurin Allah ko sun fi matsayi a gurin Allah, shi yasa Allah ya musu haka. Al-inbihar bil hadara al-gharbiyya, wanda zai je ya ga ci gaba irin na duniya na zamani sai ya ɗauka cewa to kafircin su ne ya ba su, don haka shi ma bara ya shiga lalata irin tasu. To wannan bai san kullan numiddu haula'i wa haula'i ba, bai fahimci wannan ba. Da ya san Ubangiji ta'ala yana ba mu waɗannan, yana ba mu waɗannan, to da ba zai damu ba. Allah cewa walaula an yakuna an-nasu ummatan wahidatan laja'alna liman yakfuru birrahmani li buyutihim min fiddatin wa ma'arij 'alayha yadhharun wa li buyutihim abwaban wa sururan 'alayha yattaki'una wa zukhrufa wa in kullu dhalika lamma mata'ul hayatid dunya wal aqibatu 'inda rabbika lil muttaqin. Ubangiji cewa ba dan ma mutane kada su zama abu ɗaya ba, don a dunkule a zama abu ɗaya, to da wanda ya kafirce wa Allah mai rahama sai ya kira kanshi Ar-Rahman a wannan ayar, dan a fahimci cewa rahamarsa ce wacce ta yalwaci komai, take shafar mumini da wanda ba mumini ba. Ci to ba dan kada mutane su zama akan addini guda ɗaya ba, kan wata aƙida guda ɗaya, laja'alna liman yakfuru birrahmani li buyutihim Libiyutihim saqafan min fiddatin wa ma'arij 'alayha yazharun. Ce da shi kenan sai mu sanya ma waɗanda suka kafirce wa Allah gidaddajin su ya zama rufin su ma na azurfa ne, ya zama na suna da matattakala, gidajen su na bene manya manya, su riƙa hawa suna wato shaƙatawa su hole a ciki. Sai mu sanya wa ainihin abin nan ɗinsu, sai mu sanya gidajensu ƙofofi, mu sanya musu gadaje na alfarma wanda za su riƙa kwantawa a kai suna hutawa. Wa zukhrufa, mu sanya musu ƙawa ta duniya, mu ba su ƙyale-ƙyalen duniya yadda baka zato. Cewa in kullu zalika lamma mata'ul hayatid dunya. Ma Allah ya ce to amma duka wannan wani ɗan jin daɗin duniya ne. Wal aqibatu inda rabbika lil muttaqin. Amma ƙarshen al'amari, al'amari mai kyau, aƙiba mai kyau a wajen Ubangijinka tana ga masu tsoron Allah. Saboda haka Ubangiji ta'ala a ƙarshe ya nuna mana cewa wanda zai bashi al'ajila ɗin ba wai imani ce imaninsa ne zai sa ya bashi ba, zai iya bashi saboda ya cinye, wato in yana da wasu ma hasanat waɗanda ya yi a nan duniya, sada zumunci ko taimakawa mabukaci, tausayawa wanda ya cancanta a tausayawa, duk wani abin da zai yi na kirki Ubangiji ta'ala ya ciyar da shi wannan aikin da ya yi a nan duniya, kamar yadda ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda yana cikin Sahih Muslim. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce idan kafiri ya aikata hasana sai Allah ta'ala ya ciyar da shi a madadin wannan hasana din a nan duniya. Amma shi mumini sai Allah ta'ala ya bashi a nan duniya kuma ya aje masa ladan sa lahira ya je samu. Saboda haka hasanat ɗinsa da yake cinyewa a nan duniya, shi ko mumini ko da ya samu a nan duniya ladansa kuma yana nan yana jiransa a lahira. Saboda haka ita duniya bayar da ita ba wai ya takaita ne akan wanda ya imani ba, mizanin ba da ita a gurin Allah ba shine imani ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah yu'ti ad-dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu. Allah yana ba da duniya ga wanda yake so da ma wanda baya so, wala yu'ti al-imana illa man ahab. Amma imani baya ba da shi ga kowa sai ga wanda yake so. Saboda haka ba mizani ne na soyayyar Ubangiji ba, a ga cewa kamar Allah yana son shi, shi yasa ya masa haka, ba wannan ba ne. Dan akwai waɗanda suke kuskurewa wajen fassara mashi'a da mahabba. Mashi'a ba ita ce mahabba ba. Mashi'a shine abin da Bahaushe yake cewa ganin dama, ganin dama. Amma mahabba ita ce soyayya. Saboda haka kamar inda can Allah ya ce ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu, ma nasha'u liman nuridu. Mashi'a nan ba tana nufin mahabba ba, ba tana nufin soyayya ba, tana nufin Ubangiji yana bayarwa ga wanda ya ga dama. Abinda zai bayar da wanda zai bawa ba lalle ya zama abu ne mahabub inda Allah ba, ba lalle ya zama abu ne abin so a gurin Allah ba. Saboda Ubangiji ta'ala dai yana nuna maka cewa babu abin da yake faruwa a doron ƙasa ko a sama ko a ƙasa face yana ƙarƙashin ikon Allah, yana ƙarƙashin mulkinsa da tasarrufinsa, baya fita da ƙarƙashin mulkin Allah. Allah ya ce unzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd. Duba, an-nazar a nan shine an-nazarul aqli, ka duba kai tunani da hankalinka. Qul unzuru madha fi samawati wal ard wama tughni al-ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minun. Ce qul unzuru, ku duba, ku duba ku ga me muka aje a cikin sararin sama, me muka aje a ƙasa. Wato duba na tunani na hankali, ba wai duba kawai da ƙwayar ida ba, kamar yadda kowa da kowa yanzu yana iya ɗaga kai ya ga samaniya, ya ga rana, ya ga wata, ba irin wannan duban ake nufi ba. Duba na kayi tunani, kayi tunanin abin da wannan yake nunawa na ayar Ubangiji da kuma kaɗaitarsa da girmansa da cancantar abauta masa a ji tsoronsa. Unzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd. Ka duba ka gani, kayi tunani, ka duba ka ga hikimar da Ubangiji ta'ala ya kinsa wajen fifita sashin wasu halitta akan wasu, da muminai da waɗanda ba muminai ba. Allah ta'ala ya halicce su a bisa mataki ko martaba ko kuma ainihin matsayi hawa-hawa. Wani Allah ta'ala ya ainihin yayi shi mawadaci mai wadatar dukiya, wani kuma yi shi talaka fakiri. Wani Allah ta'ala ya yi shi mai ƙarfi, wani ya yi shi mai rauna.
Wani Allah ta'ala ya yi shi kyakkyawa, wani ya yi shi mummuna, wani ya yi shi dogo, wani ya yi shi gajere, wani ya yi shi fari, wani ya yi shi baki. Haka Ubangiji ta'ala ya yi mutane daban-daban, ya fifita mutane a halittarsu kamar yadda ya fifita su a wajen matsayi da daraja. Wani ya kasance mumini, wani ya kasance kafiri. Wallazi khalaqakum faminkum mu'min wa minkum kafir. Daga cikin ku akwai mumini, akwai kafiri. Ubangiji ta'ala ya yi muku halittu daban-daban, ya sannan kuma ya fifita sashin ku akan sashi. Yace unzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd, mun fifita sashin su akan sashi saboda ya kasance wannan wata hikima ce da take ƙarƙashin haka. Ubangiji ta'ala ya wasu masu wadata, wasu masu da wadata, domin waɗanda suke masu wadata su amfana da waɗanda ba su da wadata wajen su ba su ayyukan da za su yi musu, su kuma waɗanda ba su da wadata su amfana daga masu wadata ta wajen su samu abin da suke buƙata na ainihin dukiya daga hannunsu. Amma Ubangiji ta'ala sai ya jawo hankali zuwa ga cewa wannan fifiko na duniya ba shi ne komai a gurin Allah ba. Babban fifiko shine wanda za a samu a ranar lahira. Walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Amma lahira ita ce mafi girman darajoji, sannan nan ne mafi girman fifitawa yake bayyana, domin a nan ne za a ga dan wuta, za a ga dan aljanna, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. To babu fifikon da ya kai wannan. Wannan ya tafi aljanna, gidan ni'ima, gidan yardar Ubangiji, wancan kuma ya tafi wuta, gidan azaba, gidan fushin Ubangiji. Kaga tazara ce babba, fifiko ne babba, akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Sannan ga waɗanda za su shiga aljanna, su ma a nan Ubangiji ta'ala ya sanya fifiko a cikinsu, wani ya zama a cikin aljanna mafi ƙasa, wani kuma ya zama a cikin aljanna mafi ƙoli, wani kuma bai na zalika sabila. Saboda haka akwai wanda yake a adna darajatil janna, akwai wanda yake a'la darajatil janna, akwai wanda yake mai bi masa, akwai wanda yake ya ɗara wannan. To haka Ubangiji ta'ala a cikin aljanna din ya fifita wasu akan wasu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri da Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito, inna ahlal jannati la yatara'awna ahlal ghuraf min fawqihim kama yatara'awna al-kawkab ad-durri al-ghabira fi ufuq as-sama' wa min al-mashriq wal-maghrib litafawuti manazilihim. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ‘yan aljanna za su riƙa hango wasu waɗanda suke cikin wasu ɗakuna, wasu gidaddaje na aljanna a can samansu, kamar yadda ɗayanku wato yake hango tauraro mai haske a can cikin sasannin sama. Yadda ɗaya zai ɗaga kansa ya hango tauraro wanda yake can cikin ƙololuwar sama yana haske, ya lulaƙa ya tafi, to haka ɗayan ɗan aljanna zai ɗaga kai ya hango wasu a can sama cikin wata daraja ta aljanna, wani mataki wanda yake na ƙoli. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda wato fifikon da yake tsakanin su na daraja, na martaba. Sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce tilka manazilul anbiya la yudrikuha ghayruhum. Ce wannan ai matsayi ne na annabawa, in ba annabawa zai kai ga wannan matsayin? Wato suka ce wannan matsayin da kake faɗa, ‘yan aljanna su ɗaga kai su riƙa hango wasu sun yi musu fintinkau, sun tsere musu, kamar yadda ɗayanmu zai ɗaga kai ya hango tauraro mai haske a cikin sasannin sama. Kai, wannan matsayi na annabawa ne, banda su ba wanda zai kai wannan. Annabi ya ce bala wallazi nafsi biyadihi rijalun amanu billahi wa saddaqul mursalin. Annabi ya ce eh, na rantse da wanda raina yake hannunsa, wasu mazaje ne da suka yi imani da Allah kuma suka gaskata manzanni, ba wai sai annabawa kadai ba, cikin muminai waɗanda suka yadda da Allah, suka yadda da manzannin Allah, suke aiki da abin da Allah ta'ala ya aiko da manzanninsa da shi, suke aiki da abin da Allah ta'ala ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da alqur'ani, suke aiki da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallama, suka yi imani da wannan imanin su ya ratsa musu zuciyarsu, ya kama kokon zuciyarsu, suka mutu a kansa, to za su iya kasancewa cikin wannan matsayi da Allah annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa.
Rijalun amanu billahi wa saddaqul mursalin. To wannan fifiko ne na matsayi a cikin ita aljanna din. Kaga wannan akbaru darajatin ne wa akbaru tafdila. Haka nan 'yan wuta su ma a cikin su akwai wanda yake fi darkil asfali, kamar yadda Allah ta'ala ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nari walan tajida lahum nasira. Wato munafikai suna can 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 ƙasa. Ahwanu ahli an-nari azaban, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, rajulun fi dahdah fi dahdah fi dahdah minan nar munta'ilun bina alaini yaghli minhuma dimaghuhu. Wanda yafi kowa saukin samun azaba cikin 'yan wuta wani ne wanda ake tsago shi sama sama, a sama sama yake ba can can ƙasa ba, yana sanye da takalma biyu na wuta waɗanda suke raɓaɓɓaka ƙwaƙwalwarsa. To wannan shi yafi kowa samun sauƙi a cikin 'yan wuta wajen azaba, amma yana jin yafi kowa shan wahala. To saboda haka su ma darakat ne, waɗancan darajat. Allah ce wa likullin darajatun mimma amilu. Haka kowa gwargwadon aikinsa, gwargwadon irin matsayin da zai samu a gurin Allah. To anan Ubangiji ta'ala yana nuna mana cewa ba cikin harkar duniya bane za mu yi gasa. Wanda yayi ƙoƙari sai yayi ma wannan fintinkau, wanda yayi ƙoƙarin sai ya tsere ma wannan, wanda yayi ƙoƙarin sai ya kada wannan a zaɓe, wanda yayi ƙoƙarin sai ya cinye zaɓe. Ba a nan ne ya kamata mu yi abin nan ba, a harkar lahira. Shi yasa da aka faɗi cewa Allah ta'ala ya ce kullan numiddu haula'i wa haula'i unzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd, sai ya ce walal akhiratu. Dan kakka ɗauka cewa fifikon da ake samu a nan duniya shine abin da ya kamata ka bada himmarka akai. A'a, lahira ita ya kamata a yi tsere da kai, a yi wato kai fintinkau a nan. Wa fi zalika falyatanafasil mutanafisuna sari'u ila magfiratin min rabbikum. Anan ne ake so ka fita a guje, ka zuba a guje, fa firru ila Allah da Allah ya ce ka fita a guje, kakka yadda wani ya wuce ka. Ana ake so ka raraka, ka su kwana zuwa ga Allah. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya rufe ayar da walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila, dan kada ka sa wa zuciyarka neman fifiko a cikin harkar duniya ka manta da fifikon da ake so a samu a lahira. Ubangiji ya ce la taj'al ma Allahi ilahan akhar.
تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا.
Allah ta'ala ya rufe ayoyin da wannan ce la taj'al ma Allahi ilahan akhara, kada ka sanya wani abun bauta tare da Allah. Fataq'uda mazmuman makhzula, sai ka zama mazmuman, abin zargi ko abin kushewa, kusashe, makhzulan, marasa wanda ba a taimaka masa, wato taɓaɓɓe. Ubangiji ta'ala ya rufe ayoyin da wannan hani, kada ka riƙi wani abun bauta. La taj'al, alja'lu huna bi ma'ana al-i'tiqad, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inatha, ay i'taqaduhum inathan, suka kudirci cewa wato mata ne, mala'iku mata ne. Saboda alja'lu anan yana nufin al-i'tiqad, kada ka kudirce akwai wani abun bauta tare da Allah. Ma'iyya anan ma'iyya i'tiqadiyya, kada ka kudirce akwai wani abun bauta a aqidarka tare da Allah wanda ya cancanta a bauta masa. Fataq'uda mazmuman, sai ka wayi gari ka zama fataq'uda ay fatasira mazmuman, abin zargi, abin kushewa, makhzulan, wanda wato mara samun mai taimako, wanda zai rasa mai taimakonsa. A nan Ubangiji ta'ala yana nuna mana cewa babu taɓewa da lalacewa ga wanda zai rataye iradarsa ga wani Allah, ya manta da Allah. A can baya Allah ta'ala ya gaya mana wa man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha. Ya nuna mana akwai wanda iradarsa ya rataya ta ga duniya, zuciyarsa gaba ɗaya ya danka ta ga duniya.
Babu abin da yake tunani sai abin da zai samu a nan duniya, iya ganinsa kenan, baya hango wato abin da yake gaba ga duniyar. To anan Ubangiji ta'ala a ƙarshen ayoyin sai ya rufe mana da wannan la taj'al ma'allahi ilahan akhar, wato zuciyarka ka ta'allaka, ka allaka ta tare da wani abu kamar yadda kake allaka zuciyarka da Allah. Da zamana ta'alluquka billah la bi ghairillah. Babu asararre kamar wanda zai zama zuciyarsa ya rataya ta ne ga wani Allah. Wanda ya rataye zuciyarsa ga wani Allah, na farko dai duk abin da zai iya samu na maslaha, duk wata irin maslaha da wata manfa'a, wani abin amfani da zai samu, komin girmansa ƙanƙani ne, ko ka ce ba komai ba ne idan aka dangana shi ga abin da ya yi asara ya rasa saboda rashin rataye zuciyarsa ga Allah. Abin da Allah ta'ala zai bashi na maslaha da amfani, ba ko shakka ba za a taɓa daidaita shi da abin da zai samu yayin da ya rataye zuciyarsa ga wani Allah ba. Saboda haka kaga ya riƙe abin da yake bai taka kara ya karya ba, ya bar abin da yafi komai girman amfani da girman maslaha, shine ta'allaka zuciyarsa ga Allah. Sannan abin da yake zai samu din har ila yau, da duk da rashin yawansa, duk da rashin girmansa, da rashin amfaninsa, mai karewa ne. Anan zai ci moriyarsa, anan zai bashi. Sabanin da a ce ya rataye zuciyar shi ga Allah, Ubangiji ta'ala zai bashi mafi girma a nan duniya, kuma zai bashi mafi girma a lahira, abinda kuma zai bashi mai dawwama ne ba mai karewa bane. Ashe kaga babu wanda ya kai asara ga wanda zai jefa, wato zai sa zuciyarsa ya rataya ta ga wani Allah ba ga Allah ba. Shi yasa Allah ta'ala ya rufe ayat da cewa fataq'uda mazmuman makhzula. Domin mutane kana iya kasa su gida uku, gida huɗu. Akwai Mahmudun Mansur, wanda ake yabansa kuma wanda ake taimaka masa, wato yana samun yabo a cikin ayyukansa da halayensa da lamuransa, sannan kuma yana samun masu taimakonsa. Wannan kaso na farko kenan. Kaso na biyu shine mahmudun amma kuma makhzul. Gashi yana yin abin da za a yaba, amma ya rasa masu taimaka masa. Abin da yake yi abu ne mai kyau, kuma duk masu hankali masu tunani suna yaba masa akan abin da yake yi. Halayensa halaye ne masu kyau, duk masu hankali masu mutunci suna yaba halayensa masu kyau, amma kuma ba shi da wanda yake taimaka masa. Kaga mahmud ne amma makhzul ne, makhzasa mai taimakonsa. Sannan na uku shine wanda yake mazmum ne amma mansur. Mazmum wanda yake ana kushe masa, amma kuma duk da haka yana da magoya baya, yana da masu kawo masa ɗauki, yana da masu agaza masa, yana da masu taimaka masa. Gashi dai ba hali mai kyau, ba ɗabi'a mai kyau, komai nashi abun kushewa ne gurin masu hankali da masu tunani, wataƙila har cikin ma yaran nasa, amma kuma yana da masu taimaka masa. Kaga mazmum ne amma mansur ne. Kaso na huɗu shine wanda yake mazmum makhzul, abun kushewa sannan kuma mara samun mai taimako. Kaga wannan shine arda'ul aqsam. Duk cikin kashe-kashen wanda yafi kowanne zama muni, sai Ubangiji ya sifanta wanda ya sanya wa Allah wani ko ya riki wani tare da Allah, ya sifanta shi da sifar da take arda'ul sifat, ko ya sifanta shi da arda'ul aqsam, ce makhzul sannan kuma mazmum sannan makhzul. Fataq'uda mazmuman makhzula. Kuma aka yi amfani da kalmar qa'ada, wato ka zauna, domin in aka ce ya zauna ma'ana ya kai wani yanayi da babu kuma abin da zai iya yi, ya dawo ya zauna. Galibi ga wanda ya nemi ya cimma wani abu, ya kasa cimma abin da yake so ya cimma, ƙarshe zai zauna a cikin wani yanayi wanda kowa ya gashi zai tausaya masa. A wannan lokacin ya kai wani matsayin da ba zai iya gaba ba kuma ba zai iya baya ba.
To sai aka sifanta wanda zai riƙe wani ba Allah ba, cewa ƙarshen lamarinsa sai ya dawo ya kasa gaba ya kasa baya, al'amuransa duk su tsaya cak, kamar wanda yake tafiya ko yake gudu ya kasa ci gaba ya zauna. Ce fataq'uda, sannan zaman da zai yi a cikin wannan hali guda biyu, mazmuman makhzula. Wasu malamai suka ce an haɗa waɗannan sifofin guda biyu, aka ce mazmum abin kushewa, sannan aka ce makhzul mara samun nasara. An haɗa masa waɗannan sifofi guda biyu saboda wasu mutanen ko wani mutumin inda za a ce da shi abu kaza idan kai zaka zama mazmum, abin suka, abin zargi, abin kushewa, zai ce ba matsala, inda zan samu abin da nake so a kushe min din ba komai. To sai aka ce to ba kawai za a kushe maka ba, ƙarshe duk abin da ka dosa za ka je ka samu ya toshe, ba za ka ɓulle ba, za ka dawo a wulaƙance. To kaga in mutum mai tunani ne sai ya fasa. Shi yasa aka ƙara mazmuman ne, sannan ma'azzammi akwai khaiba. Saboda haka Allah ta'ala shi kadai shine wanda zai taimake ka. In yansurkumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhzulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'dihi. In Allah ta'ala ya taimake ku to ba wanda zai iya cin nasara akan ku. Haka shi kadai ne mai taimako. Wa man nasru illa min indillah. Shi kadai ne mai ba da nasara. Don haka in Allah ya taimake ka to ka gama da kowa, ka gama da komai. Wa in yakhzulkum, in kuma ya watsar da ku, ya ki ba ku taimako, faman zallazi yansurukum min ba'di, to ka ga mu wanda zai taimake ku bayan sa, babu. To shine a nan Ubangiji ta'ala cikin wannan jumla, cikin wannan aya gajeruwa, ya nuna irin girman asarar da mutumin da yake shirka zai gamu da ita. Asara ta lalacewa, lalacewa ta zuciya, lalacewa ta gabobi, lalacewa ta makoma, makomarsa ba za ta yi kyau ba. Yasa ya ce fataq'uda mazmuman makhzula. Ubangiji ya ce wa qada rabbuka.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
واخفض
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Ubangiji ta'ala ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, kuma Ubangijinka ya hukunta cewa kada ku bauta ma wani sai shi shi kadai. Wa bil walidaini ihsana, kuma ya hukunta ku kyautata wa iyaye. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma, ko dai ɗaya daga cikin su ya manyanta a wajenka ko duka su biyun. Fala taqul lahuma uffin, don haka kada ka ce musu kash, wala tanharhuma, kada ka daka musu tsawa. Wa qul lahumu qawlan karima, ka gaya musu magana magana ta girmamawa ta karamci. Waqfid lahumu janaha dhulli min rahmati, ka sassauta musu fiffiken sassauci na rahama. Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira, kuma ka ce ya Allah ya Ubangiji irhamhuma, ka ji kansu, kama rabbayani sagira, kamar yanda suka yi min tarbiya ina dan kankani. Wato Ubangiji ta'ala a waɗannan ayoyi da za mu fuskanta, Ubangiji ta'ala zai gaya mana wasu usulut tashri, wasu dokoki na shari'a, wanda wasu malamai suke cewa Kamar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa dukkan annabawa da suka zo, dukkan shari'o'i da Allah ta'ala ya saukar sun yi tarayya a cikinsu. Wato dukkan wata shari'a da Allah ya saukar a doron ƙasa ta zo da waɗannan dokoki. Sannan dukkan wasu masu hankali a cikin kowane al'umma suke, kuma kowane addini suke bi, sun yadda da wato sun yadda cewa wannan abin da waɗannan suka ƙunsa su ne abin da ya dace. Saboda haka waɗannan ishtaraka fiha jami'ul adyan, duk addinai da Allah ta'ala ya saukar, al-adyanus samawiyya, sun yi tarayya a cikin waɗannan abubuwa. Su ne usulut tashri', dokoki waɗanda suke su ne jigo na dukkan wata doka da Ubangiji ta'ala ya kafa a cikin wannan shari'a, a cikin wannan abin nan, a cikin wannan shari'a ta musulunci. Sannan waɗannan dokoki da Allah ta'ala zai ambata guda 15 a cikin waɗannan ayoyi su ne farkon tafasil da aka fara samu a zaman musulmi a Makka kafin su yi hijira. Kusa zaman musulmi a Makka kafin su yi hijira, wato Ubangiji ta'ala yana saukar da ayoyin da suke kiransu zuwa ga imani da Allah da ta kaɗaita shi da bauta da gujewa shirka. To wannan ayoyin su ne farkon ayoyi da suka sauka waɗanda suke ɗauke da dokoki da bayaninsu daki-daki. Akwai ayoyin cikin Suratul An'am waɗanda suka zo su ma da walwasayal ashara, wato wasiyoyi guda 10 da Allah ta'ala ya qul ta'ala ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'an har zuwa ƙarshe. Waɗannan alwasayal ashara sun sha bamban da waɗannan, sun yi tarayya da waɗannan a cikin wasu abubuwa, amma waɗannan sun zo da wasu ƙarin abubuwan da babu a can. Nan kusan dokoki ne guda 15 Allah ta'ala ya ambata a cikin waɗannan ayoyi har zuwa inda zai ce kullu zalika kana sayyi'uhu inda rabbika makruha, har zuwa ƙarshen wannan ayar. Bambancin su da na Suratul An'am. Suratul An'am, na Suratul An'am Allah ta'ala ya wajjaha maganar ne zuwa ga kafirai mushrikai. Shi yasa ma aka buɗe ta da qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a. Aka buɗe ta da maganar shirka saboda maganar Ubangiji ta'ala ya fuskantar da ita ga mushrikai, amma waɗannan ayoyin an fuskantar da su ga muminai musulmi. Shi yasa aka yi musu maganar ibada, aka ce to ibadan nan da suke tsantsanta ta ga Allah, kada su yadda su gauraye ibadar Allah da wani abu. Sannan a cikin wannan ayoyi an yi tafsilin abin da ba a yi bayanin sa daki-daki a can ba, kamar abin da ya shafi birrul walidai, biyayya ga iyaye. A nan an yi bayanin sa fiye da yadda aka yi bayanin sa a can. A can a dunkule aka faɗa, ba a yi bayanin sa kamar nan ba. Sannan hukumul qatli, hukuncin kisa, a nan an yi bayanin sa fiye da yadda aka yi bayanin sa a can. Sannan kuma hukumul infaq, abin da ya shafi hukuncin ciyarwa, nan an yi bayanin sa da batun almubazzaranci da batun rowa, duk an yi bayanin sa a nan, a can duk ba a samu wannan bayanin ba. Saboda haka wannan ayoyin na nan Suratul Isra suka sha bamban da waccan ta waɗannan fuskoki. Ubangiji ta'ala a cikin waɗannan ayoyin ya fara da waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, Ubangijinka ya hukunta. Malamai suka fassara qada bi amara amran laziman maqtu'an min. Ubangiji ta'ala ya yi umarni, umarni wanda yake na tilas da babu ja da baya a kansa. Wasu malamai suka fassara amara qada bi ma'ana alzama, Ubangiji ya lizimta, ya tilasta, ko aujaba, ya wajabta, ko wasa, ya yi wasiya. Wasiya umarni ne mai ƙarfi. Abinda ake kira wasiya shine umarni mai ƙarfi. To haka duk malamai sun fassara kalmar qada a nan da wannan ta sha bamban da qada alqada. Wannan alqada ne shar'i, ba alqada kauni ba. Akwai alqada'ul kauni wanda shi da ya fara zuwa a farkon sura, wa qadaina ila bani isra'ila fil kitabi, wa qadaina ila bani isra'ila, wancan qada ne kauni, wato abin da Allah ta'ala ya riga ya hukunta wa banu isra'ila a lauhul mahfuz cewa zai faru a gare su. Wannan qada ne kauni, ba lalle ya zama na abin da Allah yake so ba. Amma nan qada ne shar'i, hukunci ne wanda yake na shari'a, wanda Allah yake so kuma ya yarda da shi. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah.
Ubangijinka ya hukunta, ya yi umarni, ya zartar kada a bauta wa kowa sai shi. Anan Ubangiji ta'ala ya buɗe da batun tauhidi saboda shine jigo. Duk sauran abubuwan da za su biyo baya reshe ne na tauhidi. Shi yasa aka buɗe ayar da tauhidi. Can baya Allah ta'ala ce la taj'al ma Allah ilahan akhar. Sannan kuma Ubangiji ta'ala ya ƙara kawo wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Aka buɗe da tauhidi don a gaya mana cewa dukkan wani abin da za mu yi ba zai samu karbuwa ba a gurin Allah sai ya samu wannan jigo na farko, shine tauhidi. Lokaci yayi, dole mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa daidai, Allah ta'ala ya ba mu lada. Abinda muka kuskure, Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.